Muna 11 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 hijira na alaihi salatu wassalam. Za mu amsa tambayoyi sai mu ci gaba da karatu. Na'am.
Karamakallahu, mai tambaya na farko yana tambaya akan musulmi ne shi aiki yake a cikin coci. Zai yi wani lokacin sallah yayi alwala yayi sallah a cikin wannan cocin, akramakallahu?
Musulmi yana sallah a coci?
Zai yi yayi sallah a ciki.
Ma'ana yana aiki a coci kenan?
Na'am.
Eh, yana kaman ginin coci.
Eh, ko ma'aikaci haka.
Ko ma'aikaci ne a cikin coci Ko fenti haka.
fenti ko haka dai. Eh, na'am.
Ka san ba yadda ba zai kama ba.
Na'am, akramakallahu.
Eh, in lokacin sallah yayi zai iya sallarsa a coci kuma Allah zai karɓi sallah.
Na'am.
Eh, matuƙar wajen waje ne wanda ya kasance tsarkakakke.
Na'am.
Abin da suke bautawa ba shi ake dubawa ba.
Na'am.
Ka gane, ko a gaban gunki zaka tsaya in ka ce Allahu akbar, ai ka gama da gunki. An tabbatar masa da shi ba Allah ba ne ai.
Na'am.
Yawwa, shi Allah yana karɓan ibada a lokacin da ka ayyana shi a cikin ikhlasi.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na biyu, akramakallahu. Mutum ne ya auri mace, kafin ya aure ta ya sadu da ita, bai san yana da ciki ba, sai bayan ya aura sai cikin ya bayyana. Shin wannan yaron da za a haifa zai iya cin gadon babansa?
Yaron shege kenan ko?
Na'am, akramakallahu.
Dan shege baya cin gado.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
In dai an same shi kafin aure, ba zai ci gadon ka ba, ba za ka ci gadon sa ba.
Na'am. Na'am.
Ina fata ana ganewa.
Na'am. Akramakallahu, mai tambaya na uku, bayan Qur'ani izu 60.
Eh? Eh, ko ɗansa ne ya karɓa ba? Ko ya yadda ya karɓa, ai ba aure. Eh. An same shi ne a bayan aure, shi yasa ba zai yi ba.
Na'am.
Ba cin gado tsakaninsu, kamar mutum ne shi ya musulunta, ɗansa yake musulunta.
Na'am. Na'am.
To idan ya mutu, shi da ɗan kowa ba zai ci gadon wani ba.
Na'am.
Eh.
Alhamdulillah. Qur'ani ya karamakallahu izu 60 daga Bakara zuwa Nasi, akwai wasu ayoyi ne bayan wannan? Na'am.
A babu.
Na'am.
Qur'ani izu 60 ne gaba ɗayansa.
Na'am.
Asalin Qur'ani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tara mana Qur'ani.
Na'am.
Shi yasa duk wanda ya ce duk abin da annabi bai yi ba ba a karɓa, to daga nan ne ya samu kuskure.
Na'am. Na'am.
Kaga Qur'ani izu 60, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara shi, ya gama saukar da shi ga annabi, sai annabi ya bar duniya.
Na'am. Na'am.
Ba haɗa shi sumuni sumuni, rubu'u rubu'u, juz'i juz'i ba yi ba.
Na'am.
A zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq aka yi shawaran za a haɗa Qur'ani, bai yi ba. Sayyidina Abubakar ya ce abin da manzon Allah bai yi ba wannan a rabu da shi.
Na'am.
A zamanin Sayyidina Umar aka yunkura za a fara, an fara ba gabatar ba. Zamanin Sayyidina Usman, Sayyidina Usman shi yasa aka ce a sahabbai ba sahabin da yayi wa addinin musulunci aiki irin Sayyidina Usman.
Na'am. Na'am.
Domin Sayyidina Usman shi ya takura a ya ce lalle sai an hada Qur'anin nan ta zamanto jumlatan wahida.
Na'am.
Aka hada Qur'ani waje ɗaya. Lokacin da ake hada Qur'ani, sahabbai ake nema, ake cewa me ka haddace ne a wajen annabi daga Qur'ani?
Na'am.
Eh, ni na haddace izu kaza, ni na haddace surori kaza, ni na haddace ayoyi kaza. A haka ake hada Qur'ani. Wasu ayoyin ana samun su akan dutse an rubuta dan kar a manta su.
Na'am.
Wasu akan taburma, wasu akan wasu yani irin su fata.
Na'am.
Daga ƙarshe-ƙarshe ne ma bayan an gama haɗawa, wasu daga ƙauyukansu ake neman su, me kuka sani? Sai su ce ni na haddace kaza daga wajen annabi, su kawo. A haka aka hada Qur'ani. Irin su Falaki da Nasi, su laqad ja'akum, wannan daga ƙarshe-ƙarshe aka kawo su. Aisha radiyallahu anha ita ta kawo Falaki da Nasi.
Na'am.
Wata tsohuwa a wajenta aka samu Falaki da Nasi aka kawo. Laqad ja'akum daga baya aka kawo shi. Duk aka harhaɗa su ya zamanto Qur'ani jumlatan wahida.
Na'am.
Yau Qur'anin nan dama Allah ya faɗa ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar kuma mu za mu kiyaye shi.
Na'am.
Allah ya kiyaye ko bai kiyaye ba?
Ya kiyaye.
Ya kiyaye shi. Duk inda ka je kala ɗaya ne Qur'ani.
Na'am.
Duk inda ka je kala ɗaya ne Qur'anin nan. To.
To shi yasa idan mutum yana cewa akwai wasu ayoyi har yanzu ba sa a Qur'ani ba, to ba daidai ba ne maganarsa. Babu ayan da babu shi a Qur'ani. Duk ayoyin sun cika fal yadda ya kamata, ina fata an gane. Ba rage ko kaɗan ba. Sayyidina Usman, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sannan kuma daga cikin aikin da sahabbai suka yi da suka haɗa Kur'anin, ba su yi masa wasali ba. Sai suka bar shi. Tabi'ai da suka zo sai suka ce ya kamata a yi ɗigo ɗigo-ɗigon nan, da babu su duka. Irin su wakafi da sauransu, a sa aya, a yi alamun aya. Duk a rubutun da babu. Kumsa da irin su kuri duka babu. Tabi'ai da suka zo suka ce to bari mu yi ƙoƙari mu yi wannan al'amarin mana. Daga ƙarshe tabi'u tabi'in da suka zo suka ce a yi wa mutane sauƙi gaba ɗaya. Akwai ajamawa waɗanda ba yaransu ba ne larabcin, ba za su iya haɗa baƙin ba, a yi musu wasali. Kaga daga nan wasali ya zo, kisra da rufuwa da sukun da abinan rufuwa da sukun da kisra da kisrataini da dummataini. Duka a nan ne aka yi fataha, kisra, menene, duk aka yi wa Qur'ani wannan yadda ajamawa wanda ba larabawa ba in suka zo za su karanta shi a cikin sauƙi. Wala kad yassarna alqur'ana lidhikri fa'al min muddakir. To wayannan abubuwan duk annabi bai ce ayi ba akai. Babu hadisin da annabi ya ce ku tara shi, ku yi kaza, ku bai faɗa ba. Musulmai ne suka gani, suka ga ya dace, sai suka yi, kuma yayi wa musulunci amfani da al'umman musulmai har ila yawmi tanat, har ya zuwa ranar tashin kiyama. Shi yasa musulmai in sun haɗu akan suna bukatan yin wani abu, babu wanda zai ce wannan abun ba kyau. Sai dai wanda yana son tada hankali a cikin addini, ina fata an gane. Dama akwai masu tada hankali a addini, ai za su ce komai ba kyau. Kuma in ka ce masa shi me ya kawo mai kyau din, ba zai faɗi abin da ya kawo mai kyau ba. Ina fata an gane. Shi yasa duk abin da annabi bai yi ba, annabi kaga bai taba riƙe carbi ba. Amma baka da hurmi kai musulmi ka dubi masu carbi ka ce musu carbi ba kyau, haramun ne, annabi bai riƙe ba. In ka ce masa me yasa ka ce haramun ne, annabi bai riƙe ba, to wannan annabi bai riƙe ba din baya zama dalili. Annabi ya hana a riƙe is a correct, ina fata an gane. Wannan shine ansa mai kyau. Amma ya hana din ba samu ba, bai ɗauka ba, wannan baya zama dalili. Ina fata ana ganewa. Da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, masallacin da annabi ya rayu a ciki yana ibada, saman masallacin wato da azara da ganyen dabino, hatta in annabi yana huɗuba ruwa yana saukowa a sama yana jika masa rawaninsa. Wannan duka ya zo a cikin tarihin manzon Allah. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ya san addini zai ci gaba, ilimi zai ƙaru, sauƙi zai zo, bai ce kada ku gina masallatai ku sa musu POP, ku sa tile, ku sa kafet, in kun yi haka ba kyau, annabi bai faɗa ba. Shi yasa masallatanmu ake musu ado, ake zayyana su, ina fata ana ganewa. Ba wanda zai ce ya saba wa addini. Kaga wanda yake cewa duk abin da bai yi masa ba zai ce annabi bai yi ba, to ya fara da masallatai. Masallatai sai ya ce ai masallatan zamanin annabi ba irin wannan ba ne. Ina fata ana ganewa. Sai ka fara da kuma abincin gida. Abincin gidan manzon Allah, wani abinci suka yi amfani da shi? Alkama ne, ina fata an gane, da dabino mafi yawa da gurasa. Wannan shine abincin gidan annabi. Sai kuma a yanka akuya ko a kawo naman kaji. Wannan su ne abincin gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Mafi akasari kuma abincin gidansa dabino da ruwa ne. Amma kai yanzu anan akwai shinkafa da wake, akwai dan wake, akwai kwai a cikin kwai, akwai farfesun kaji, akwai farfesun kifi, akwai. Kuma kai ne kake cewa duk abin da annabi bai yi ba ba kyau. Kaga a abinci ma wanda in ka ci zaka samu ƙarfin ibada, to ta wajen abinci ma kun sha bamban da manzon Allah. Ina fata ana ganewa. Shimfidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin ya rabbal alamin.
Shimfiɗan da annabi yake kwanciya a kai, jama'a, wallahi akasari yana kwanciya ne a kasa. A kasa. Idan kuma wani lokaci a hayanan sai ya kwanta akan tabarmar kaba. Kamar yadda Sayyidina Anas yake cewa wata rana annabi ya kwanta akan tabarmar kaban da yake kwanciya, da ya tashi sai aka kalli shatin tabarmar a hakarkarinsa. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, mu nema maka katifa mana, ai darajarka ya kai ka kwanta akan katifa." A katifan ma a lokacin fa ba irin na Dunlop katon nan ba, babu shi a wannan zamanin. Yanzu kai katifa kama ya kai uku. Na ciyawa ne, ushe sayyidina, na ciyawa ne. A lokacin ciyawa za a tuttura shi a cikin azara ko wani abu, sai a yi filonsa kuma a yi Allahu akbar. Sahabbai suka ce, "Law ittakhadna laka wita'an." Annabi ya ce, "Mali walid dunya, ma ana fi dunya illa karakibun istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha." Yace, "Ma menene ni a nan duniyan ne?" Yace, "Me a cikin duniyan ne?" Yace, "Ko tankwaci na a nan duniyan kamar mutum ne da ya zo shi, mutum ne da ya zo shi a yayin da ya zo duniyan nan, sai ya tashi tafiya. Da ya tashi tafiya sai ya samu itace babba akan hanya, kuma ya gaji, sai ya zauna a ƙarƙashin inuwar. Idan ya ɗan huta, ci gaba da tafiya zai yi ko zai ci gaba da zama a bakin itacen ne? Idan ya ɗan huta ai tafiya zai yi. Annabi ya ce, to mali walid duniya, ma ana fi duniya illa karakibun istadalla ta shajara thumma raha wa tarakaha. Kwatankwaci na a nan duniyan, ban ɗauki duniyan komai ba, kamar mutum ne matafiyi yana cikin tafiya, in ya gaji ya ɗan zauna a ƙarƙashin inuwa ya huta kuma ya ci gaba da tafiya. Haka na ɗauki duniya. Ba irin su ohe ba, ba irin mutanenmu na yanzu ba. Ban gina gida a America ba, ban gina gida a Libya ba, a abin a Dubai ba, ban gina gida a Abuja ba, ban gina gida a GRA ba. Gashi makabarta yana jiranka wajen sadaka, wajen da aka yi ba da shi sadaka yana jiranka, baka gyara wannan wajen ba. Ai yana da gidaje 50 ya ba da haya. I so what? Sai me dan kana da gida 50 ka ba da haya, duk kai kake kwanciya a ciki? Ah, wannan ai kudinsa ya kai kuɗi ba, kowane state yana da gida. I so what? Kai din guda nawa ne? A wani ɗaki kake kwanciya? A wani katifa kake kwanciya? To already wato son duniya ne yake sawa mutane ba sa tunawa da Allah. Allah ya datar da mu. Na'am.
Mai tambaya na ɗaya, karamakallahu.
Na'am.
Mace ce ta dafa abinci, sai ta zuba a kwano, ta manta ba ta rufe wannan kwanon ba. Da gari ya waye, da ɗanta da ɗan makota suka ci abincin. Ɗan makotan ya rasu, nasu kuma ya yi jinya. Da suka kai asibiti sai aka duba cewa abincin ne akwai guba. Shin matar za ta yi kafara ne? Yaron da ya rasu na makotan nasu, nata jinya yayi, na makota kuma rasuwa yayi. Ita ta dafa abinci sai ta bar abincin a buɗe. Na makar makallahu.
To abincin ita bata sa guba ba.
Eh, saka ne ya fada daga baya.
Oke, saka ne ya fada.
Eh, saka ne, eh.
Ka san saka, malam, guba ne fa.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kwala kwala kumbu. Batti ai annabi ya ce idan kuka kalli saka ku kashe.
Na'am.
Man katala wazagan min awwalid darba, duk wanda ya daki saka da bugu ɗaya, in ya kashe ta za a rubuta masa lada 100. Idan ka kashe shi a bugu na biyu za a baka lada 50.
Na'am.
Shi yasa ka seta takalmin naka daidai ka buga mata. Karkaji tausayin ta. Annabi, wannan umarni ne na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa sammahu fuwaisikan, domin shi saka dabba ce, amma dabba ce tana haɗe da iska.
Na'am.
In kuna barin su a gidajenku, in suna yawa za su haifar muku da masifu a gida.
Na'am.
Shi yasa kana ganin saka ka kashe, kuma kana kashewa ga irin ladan da za baka, annabi ya faɗa. Ina fata an gane. To idan suka faɗa cikin shayi ko ruwa, to zubarwa ake yi, saboda jikinsu ɗin guba ne.
Na'am.
Tana ɗaya daga cikin dabbobin da lokacin da ake kona Annabi Ibrahim alayhi salam suka taimaki kafiran. Shi yasa tun daga nan aka halatta a kashe su, su ma an gansu.
Na'am.
Ina fata ana ganewa. To matan da ta sa abinci ta aje, saka ya fada a cikin abincin, bata sani ba, ƴaƴanta da ƴaƴan makwabta suka ci abincin. Washe gari sai ƴaƴanta suka yi jinya, ƴaƴan makwabta ɗaya daga ciki ya mutu ko?
Na'am.
Za ta biya azumi ne ko ba za ta biya azumi ba? Gaskiya akwai bincike akan wannan. Bari mu tura Shek Shatima tambayar nan.
Na magana.
Za mu tura wa Shek Shatima. Ina fata an gane tambayar nan. Gobe insha Allah ina gani zai amsa.
Allah ya kawo.
Sai ku tura masa ta ko WhatsApp ma.
Na'am.
Sheikh zai amsa wannan tambayar, sai mai tambayan gaba.
A bar sauran, lokaci ya tafi.
Lokaci ya tafi, gaskiya ne.
Na'am.
Masha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Na'am.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Na'am.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Na'am.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai albarka yana gaya mana wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Alqahiru marinjayi, wanda ya rinjayi kowa a cikin bayinsa shine Allah.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Wa huwal qahiru fawqa ibadihi shine marinjayi sama da kowane halittarsa. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah shine yake da rinjaye, abin da ya so zai faru, abin da ya kudurce shine zai yi a cikin mashi'arsa, abin da ya ga dama zai aikata, ba wanda zai ce masa dan me yasa kai.
Na'am.
Shi yake da wannan kahariya. Wa yursilu alaikum hafazatan, kuma shi yake saukar muku da mala'ikun da suke tsaronku, hatta idza jaa ahadakumul mautu, idan ɗayan ku lokacin mutuwa ya zo masa, tawaffatuhu rusuluna, mala'iku suke karɓar ransa.
Na'am.
Rusuluna a nan yana nufin mala'ikuna.
Na'am.
Mala'ikuna suke karɓar ransa, wa hum la yafarrituna, su ko ba za su jinkirta ta wajen karɓar rai ba.
Na'am.
Mala'iku suna karɓar rai, kamar yadda jiya muka karanta yanayin mala'iku suna da yawa.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Kuma mala'iku waɗanda suke karɓar rai mun faɗi siffofinsu, waɗanda ake tare da su mun faɗi siffofinsu, Raqib da Atid, ina fata an gane.
Na'am.
A cikin littafin Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, Al-Aqidatul Munjiya. Al-Aqida abin da ake nufi shine hanyar da zaka bi ka tsira, hanyar da zaka kukuta. Ina fata an gane. Dole kai imani da mala'iku, kamar yadda a cikin Suratul Baqara aya Allah ta'ala a akhir nasa ya kawo, ya ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wannan yana nuna maka akwai mala'iku, dole kai imani da su, a cikin rukunai na imani yake. Ina fata an gane. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Haka a cikin Suratul Anbiya game da mala'iku ku yadda da su, Allah ya kawo aya ya ce lahu Walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la Yaftarun.
yafturun.
Sannan a cikin Suratul Anbiya har yanzu Allah ta'ala ya kawo bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi Ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiquna.
ya'malun.
Haka dan ku yadda da mala'iku akwai su, Allah ya kawo siffar su a cikin Suratul Hajji, yace Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas inna Allaha sami'un basir ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa ila Allahi turja'ul umur. Haka a cikin Suratul Fatiri, a farkon ayan Allah ta'ala ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale a cikin littafin sa ɗin nan Al-Aqidatul Munjiya ya ce innal mala'ikata alam ghaibi, mala'iku wato wasu halittu ne ɓoyayyu a idanuwanmu, la ya'lamu haqiqatahu illa Allah, yawansu da inda suke zama ba wanda ya sani sai Allah. Ina fata an gane. La yakuluna wa la yashrabuna, ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa. Abun mamaki, ba sa jin ishirwan kuma ba sa jin yunwa su mala'iku, haka siffarsu yake. Kullum a me suke kenan? A azumi suke, kullum a cikin azumi suke. Wala yanamuna, kuma ba sa yin bacci. Wala yatasaffuna bizukura wala unsiya, kuma ba su siffantu da a ce su suna kama da mata ko a ce suna kama da maza ba, duk wannan babu shi. Su wani nau'i ne daban, alami ne, halittarsu daban Allah ya yi su. Khuliqu min nur, Allah ya halicce su ne a haske, kamar yadda Allah ta'ala ya halicci ‘yan adam a tabo. Ina fata an gane.
Na'am.
A tabo Allah ya halicce mu. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To su aljanu kuma sai Allah ya halicce su a wuta. Shi yasa shedan yake cewa Annabi Adam annaru aqwa min at-tin, ai tabo au ko kuma wuta ai shi yafi ƙarfin tabo. A wata aya shi da kansa yake cewa Allah, shi shedan saboda gangancinsa, ana khairun minhu, ai ni nafi wannan wanda ka halicce shi daga tabon. Khalaqtani min narin, kaga yana alfahari da shi an halicce shi wuta. Wa khalaqtahu min tinin, Adam ka halicce shi daga tabo, ai annaru aqwa min at-tin, wuta yafi ƙarfin tabo.
Na'am.
A bai sani ba ne ya faɗi haka a cikin kuma in ba shedan ba, Allah da ya halicce ka daga wutan kuma shi zaka yi wa gadara? Misali kamar mutum ne fa ya baka jari, ya baka gida, ya yi ma aure, ya kai ka umra, ya kai ka aikin hajji, ya sa ka kai karatu, kuma kana zuwa kana masa alfarin dukiya, kuma a kamfaninsa kake aiki, a ce kuma kana masa alfarin dukiya, kaga akwai hauka a nan ai. Mala'iku suna nan suna canza kamanni kuma.
Na'am.
Suna canza kamanni yadda suka ga dama. Allah ta'ala ya ce ba sa saukowa haka kawai sai da izinin Allah, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Maryam. Allah ta'ala ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalik wa ma kana rabbuka nasiya. Su ba sa sauka sai da umarnin Allah. Mala'ika dan karan kansa zai ce bari in zo duniyan nan in dan shakata in ga mutanen duniya, ba zai yi ba. Kuma inda aka aje shi a ƙarshen duniya ba zai je inda ba ce masa ya je ba. Inda aka ce ya shiga ƙarƙashin kasa na bakwai bai sai fito nan tsararin ba. Inda aka ce ya tsaya a sama na bakwai haka za su tsaya. Ina fata an gane. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Su ba sa saba umarnin Allah, abin da Allah ya ce su shi suke yi. Suna ɗaukan kama yadda suka ga dama. Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini a cikin wannan littafin nasa ya kawo wani sahabi wanda ake ce masa Dahiyatul Kalbi. Shi Dahiya Al-Kalbi, ina waya na babba ne a cikin Dahiya Al-Kalbi, wani mutum ne wanda ya kasance sahabi ne.
Na'am.
Sahabi ne Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadisi ya zo a kansa cewa Dahiya mutum ne wanda ya musulunta daga baya. Da ba shi musulmi ba ne, daga baya ya musulunta. To da ya musulunta sai ya zama mutum ne wanda yake son addini sosai, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Daga cikin wannan mutumin, daga cikin kissarsa, ana kiransa Dahiyatul Kalbi, amma asalin sunansa Khalifa Ibnu Farwa. Ina fata an gane.
Na'am.
Bin Fadala Alkalbi ake ce da shi. Alkalbi ɗin wasu suka ce lakabi ne na kakansa, wasu suka ce ai wani wadin, wani waje ne wanda ya kasance ana yi masa lakabi da shi. Ina fata an gane. Kamar a ce maka Albarnawi ko Alkanawi ko Alkashinawi. Ina fata an gane. To shi wannan sahabi mashahurun, aslama qadiman wa huwa yashhadu al-ghazwa. Ya halarci waɗansu yaƙoƙi daga cikin yaƙoƙin da ake yi, amma walam yashhad gazwatul Badar, bai je yaƙin Badar ba. Wa shahida gazwatul Uhud, ya je yaƙin Uhudu da shi aka yi lokacin da Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah: Wa iz gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. To wannan sahabin da shi aka fita tare da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sahabi kensa idan ya shigo cikin Madina, idan ya shigo cikin Madina, birnin Madina, lam yabka fatatan illa kharajat nazra ilaihi. Mata budurwaye kyawawa sai sun leko suna kallon kyansa. Shi wannan sahabi, zunzurutun kyan da Allah ya masa, kyakkyawan mutum Allah ya shi. Wa kana Jibril alaihi salam, malaika Jibril alaihi salam yanzilu ala nabi sallallahu alaihi wasallam bi suratihi. Idan malaika Jibril zai zo wajen manzon Allah, sai ya zabi suran wannan sahabi. Da suran wannan sahabi Dahiyatul Kalbi, da suransa malaika Jibril yake zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan a cikin tarihinsa yake: wa kana Jibril yanzilu ala nabi sallallahu alaihi wasallam bi suratihi, ba'athahu Rasul sallallahu alaihi wasallam bi risalatihi ila Kaisara. Hatta daga cikin waɗanda manzon Allah ya aike su ya zuwa ga Kaisar, sarkin Rum, manzon Allah ya aiki wannan sahabin tare da shi da wasu sahabbai. Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan sahabi, ba tare da mun ɓata lokaci a kansa mun faɗi ya'ani tarihinsa ba, karatu ne ya kawo na shiga na binciko tarihinsa.
Na'am.
Shi wannan sahabi, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale da ya kawo bayaninsa a cikin wannan, shi yasa na shiga na yi browsing din na cire wannan ɗin.
Na'am.
Dama ina da littafin da Manaqibus Sahaba, wanda yake magana akan kowane sahabi da garin da ya rasu da irin aikin da ya wa addini. Ina fata an gane. Sahabban manzon Allah sama da mutum 80,000. 80,000. Akwai sahabban da suka zo har garin Borno nan.
Na'am.
Duk karatu in ya biyo za a iya kawo bayanan. Ina fata an gane.
Na'am.
A zamanin Sayyidina Umar wanda ya aike su suka zo ƙasar Borno. Ina fata an gane.
Na'am.
To shi wannan sahabi da muka kawo kisarsa, mala'ika Jibril yana ɗaukan surarsa, ma'ana yana ɗaukan kamanninsa in zai zo wajen annabi.
Na'am.
Saboda kyansa, idan yana wucewa mata da kansu, ‘yan mata fitowa suke suna leƙe suna kallonsa. Amma duk kyansa ɗin nan, duk wannan kyan da Allah ya bashi, bai kai rabin yatsan Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kyan da yake jikin yatsan annabi, rabinsa bai samu ba. Shi yasa wasu sahabbai in suka ga annabi za su ce, wai kai mutum ne ko kuma wani halitta ne daban?
Na'am.
Saboda kyan da Allah ya wa manzon Allah da haiba da kwarjini. Annabi Yusuf alaihi salam da kake jin labarinsa yana da kyau sosai. To shi wannan sahabi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwatanta shi ake da Annabi Yusuf. To Yusuf yana da kyau alaihi salam. Lokacin da mata suka gan shi har suka yanke hannayensu, wala kad hammad bihi, wancan falamma ra'ainahu akbarnahu wa qattana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Matan ma da suke suna kallonsa suna yankan kubewa, kallonsa da suke din har suka manta yankan kubewa suka hada da hannayensu.
Sun zubar da idanuwansu da bakinsu, duk suna kallonsa lokacin da Annabi Yusuf ya fito. Falamma ra'aynahu, a yayin da suka kalle shi, akbarnahu wa qattana aydiyahunna wa kulna, haiba da suka gani da ken da suka gani, amma kwarjini da haiba na annabi ya fi shi. Matan da suka ce wa kulna hasha lillahi ma haza, wannan wani irin mutum ne kai, in haza illa malakun kare, mala'ika ne, a mala'ika ma wannan babba ne. Kuma matar sarkin a lokacin ta yi musu haka ne saboda ita take zaune da shi, ita take neman sa da suke magana a cikin gari suna munafurci mata. Ina fata an gane.
Su ma su zo su gani.
Imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi. Matar sarki ta nemi dan ɗakinta yayi fasadi da ita, ita kuma ta danne zuciyarta da yawa, ta ce to bari in yi maganin ku, ku matan da kuke min wannan isti'zai, izgilin, bari in nemo ku, ku zo in kuna cikin aiki in turo Annabi Yusuf din ku gan shi sau ɗaya, ni da kullum nake kallon sa ɗin ya kuke ji? To sun taru, sai ta turo Annabi Yusuf. Yana wucewa ta tsakiyar matan, matan suka manta da yankan kubewan da suke yi, suka haɗa da hannayensu, suka ce kai, in haza illa malakun kare, wannan a mala'ikan ma, ma haza bashara, ba mutum ba ne, mala'ika ne, a mala'ikan ma babba ne. Shine matar ta samu bakin magana, ta ce to ku kallo ɗaya kuka yi masa, kuka rikice haka har kuka yanke hannayenku, to ni da kullum yake tare da ni fa, wani zargi kuke min? Kaga ta ƙwace kanta.
Na'am.
Ina fata an gane. Amma duk da haka abin da ta so ta yi din, Allah ya ba da labari, wala kad hammad bihi wa hamma biha laula.
Muhammad.
To wannan laula ɗin nan shi yake tabbatar da cewa ma'asumancin annabawa. Inda dan adam ne haka da ta ci galaba a kansa, amma annabawa ba sa sabawa Allah. Ina fata an gane. To wannan sahabi wanda yanzu muka kawo kissarsa, Dahiyatul Kalbi din, shi ana kwatanta kensa da Annabi Yusuf.
Na'am.
Ken Annabi Yusuf da Aisha radiyallahu anha ta tambaye manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da ya halicci kyau, abin da ake ce masa kyau halittan Allah ne, kamar muni halittan Allah ne.
Na'am.
Shi yasa in ke mace ce mummuna ce ko baka ce kirin, bai kamata ki je ki bilicin ba. Allah ya san ki tukunnan yayi ki haka. Ke halittan sa ne. Ina fata an gane. Shine ake ba mu labari wani ya auri mai bilicin.
To.
Yana ka ji wannan abin, ku ba mutanen zamani ba ne. Wani ne ya auri mai bilicin. Shi dama kullum idan ya zauna a cikin abokansa cewa yake mace fara ko mai ya ce. Sai ya haɗu da faran, amma ashe ta mai ne. Bai sani ba ya aure ta. Da ya aure ta har fariya yake yi, ai ni na samu farar mace. Da ya je wajen jima'i ya tube ta tube, ina fata an gane, sai ya ga daga ƙirjin zuwa saman fari ne, sauran wuraren gaba ɗaya baki kirin ne. To washe gari shine ya fito waje yake kiran amininsa, yake cewa aminin nasa, wai abokinan tambaye ka mana, mu ma 'yan adam, mu ma 'yan adam a cikinmu akwai wuda ne? Yake tambayan abokinsa, mu 'yan adam wai a cikin mu ma akwai wuda ne? Kaga wuda ai shine fari da baki, rago wuda. Yace menene abokina? Yace a ni abin ya ban mamaki. Yau wanda mutum in bai sa'a ba, in dai fara kake nema zaka je ka haɗu da wuda.
Gaskiya.
Sibghatallah wa man ahsanu min Allah, wa ya fi Allah rini mai kyau? Baka ga a bakin ma, bakin wasu ƙasashen ya fi wasu ƙasashen ba? Yanzu bakin mu na Najeriya ɗaya ne da bakin wasu ƙasashe? Ai namu ba baki ba ne kirin mu 'yan Najeriya, ruwan tarwada ne mu. Bakin mu chocolate kala ne.
Na'am.
Mu 'yan Najeriya haka ne ko ba haka ba ne? Baka yi saka ce mana baƙaƙe kirin ba, saboda ka kalle mu, mu ba gawa ke kirin ba ne. Amma a duk da haka baka gode wa Allah ba. Kai yanzu fa bilicin din fa har da maza wai.
Wallahi.
Kare da gudun layya.
Kai namiji kuma menene haɗa ka da bleaching? Me kake nema? Radan daudu ro walli mi aram.
Har da malamai fa yanzu aka maka.
Eh, arama, me kace?
Har malamai masu wazi ma suna bleaching yanzu.
Arama, banda.
Wasu malamai aka rawa
A bar wannan magana.
Wallahi suna yi.
To, shi kyau da Allah ya halicce shi kyau gaba ɗaya, wato a kashi 10, kashi 9 ɗin a rabi, kashi 9 ɗin rabinsa sai Allah ya bawa. A kashi 9 ɗin sai aka aje kashi 9 ɗin, aka ɗauki ɗaya, a ɗayan aka ɗauki rabi aka ba Annabi Yusuf alaihi salam. Rabin sai aka yaɗa shi a duniya. Ina fata an gane, kashi 9 duka an bawa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda ya kai manzon Allah kyau. Ina fata an gane. Jibril alaihi salam shine wanda ya kasance yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, in zai zo yana zuwa da suran wannan sahabi. Sauran annabawa da mala'ikun da suke tare da su, kowane mala'ika in zai tafi wajen annabi yakan iya zuwa wa wannan annabi da suran ‘yan adam ne. Ina fata an gane. Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini ya kawo hadisin da alaihi salatu wassalamu lokacin yana zaune da sahabbansa, wanda a cikin Arba'una Hadis Annawawiyya zaka kalle shi, shine hadisi na nawa ne ko na biyu ne ina gani. Zata yawmin ittala alaina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi shahri la yura alaihi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi فقال: يا رسول الله أو يا محمد أخبرني عن الإسلام، أخبرني عن الإحسان، أخبرني عن الإيمان، أخبرني عن الساعة، أخبرني عن أماراتها.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine tambayoyin da ayi wa annabi.
Na'am na'am na'am.
To lokacin mala'ika Jibril ne, ittala alaina rajulun, a lokacin da wani mutum ya zo mana, shadidu bayadi siyabi, wanda yake da tsananin farin kaya, shadidu sawadi sha'ri, wanda yake da tsananin bakin gashi, la yura alaihi asaru safari, ba a ganin alamun tafiya a tattare da shi, kawai sai a gan shi yana tafiya amma babu alamun takun kafansa. To wannan mutumin mala'ika Jibril ne shi ma da wannan siffar ya zo a wannan lokacin. Lokacin da za a hallakar da mutanen Lut alaihi salam, Allah ta'ala ya ce: "Qalu ya Lutu inna rusula rabbika lan yasilu ilaika." Wannan lokacin a cikin Suratul Hud Allah yake magana, wa kadhalika hina ja'u ila Lut. Sheikh Ibrahim Saleh ce lokacin da mala'ikun suka zo wajen Annabi Lut alaihi salam fi hay'atir rijalil hasana hasanan, sun zo ne a cikin kamanni na mazaje, mazajen da suke da kyakkyawan zuciya, kyakkyawan fuska. Ina fata an gane. Mala'iku ne amma sun zo wajen Annabi Lutu da kyakkyawan zuciya da kyakkyawan fuska. Kamilil hulka, wanda suke da kyakkyawa wato na kamanni na ɗan adam, cikakken kamala na ɗan adam, babu nakasu a jikinsu. Sun zo masa li ajali ihlaki qaumihi, dan su hallakar da mutanen da suke neman namiji ɗan uwansu. Wa kad khafa Lut, Annabi Lut ya ji tsoro da ya ga wayannan mutanen. Ala haula duyufil kiram, lokacin sun zo masa bakonta a matsayin bakonni masu girma. To shi ya san ba za a bakwance shi a wannan lokacin ba, sai dai akwai abin da zai faru. Haka Allah ta'ala ya aiko mala'ikun da siffa na ‘yan adam. Mala'ika yakan iya ɗaukar siffa na ‘yan adam. Lokacin da Maryam alaiha salam za ta haifi Annabi Isa, fa arsalna ilaiha ruhana. Ruhana ɗin anan, ruhu ɗin ana nufin mala'ika Jibril ne. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, ranar saukar Ranar daren Lailatul Qadr, ruhu din ana nufin mala'ika Jibril ne.
Na'am.
Daga cikin addu'ar manzon Allah, subuhun quddusur rabbul mala'ikatu war ruhu.
Na'am.
Ruhu din sunan mala'ika Jibril ne.
Na'am.
Sunan ruhu wani lokaci yakan iya zama Isa alaihi salam ma.
Na'am.
Ina fata an gane. Ya ruhullah, kamar yadda a cikin kissar Annabi Isa alaihi salam, mutanensa in suna kiransa suna ce da shi ya ruhullah waddidna anna alimna khabarahu. Ina fata an gane. Suna kiransa ya ruhullah. Ruhu din sunan Isa ne, wani lokaci ruhu din sunan mala'ika Jibril ne, wani lokaci ruhu din manzon Allah da kansa yana ɗaukan wannan sunan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani lokaci ruhu din kuma kowane ɗan adam yakan iya ɗaukar ruhu. Wa yas'alunaka anir ruhu qul ruhu Min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa To waɗannan duka, lokacin da mala'ika Jibril ya zo ga annabi, ya zo ga Maryam alaiha salam, fa arsalna ilaiha ruhana, ai Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya ce ai basharan kamilal khalqa, wannan mutum ne wanda ya zo masa a siffar cikar ɗan adam.
Min amri rabbi. qalila.
Ina fata an gane.
Na'am.
Fi annahu basharun hatta arafaha bi nafsihi. Da Allah ya wa mala'ika wahayi ya ce ka je ka samu Maryam, gashi nan tana zaune a ƙarƙashin dabino, ka kama bakin aljihun riganta ka hura. Wannan shi ya zama cikin Annabi Isa.
Allahu akbar.
Ba ta da miji. Lokacin da mala'ikan ya zo mata da siffar ɗan adam, cewa ta yi inni a'udhu, ni ina neman tsari dawa, ina neman tsarin Allah da kai. Da ta je da ɗanta ma, mutanenta da suka ce mata karuwa ce ke, me ta ce? Walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Namiji bai taba taba jikina ba, kuma ni ba karuwa ba ce.
Allahu akbar.
Kuma hakan ne, Allah yana halittar abin da ya ga dama a cikin kun fa yakun nasa da wato kudurarsa. Ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba.
Na'am.
Ya halicci na Hawwawu a maimakon Annabi Adam ɗin kaman uba, amma ba uwa ita ba.
Na'am.
Ya halicci Annabi Isa ga uwa ba uba. Kafurai da suka takura masa, sai Allah ya ce ka gaya musu inna masala Isa inda Allahi, Isa a gurin Allah ka masali Adam, kamar Annabi Adam ne. To Annabi Adam waye babansa, waye mamarsa? To wannan bai baka mamaki ba? Ai ba Isa ba ne abun mamaki, Annabi Adam ne abun mamaki. Ina fata an gane. To waɗannan mala'iku yana da kyau a kula da lamarinsu, kuma ba mai ƙin annabi. Ina fata an gane. Babu mai ƙin annabi a duniya kaf irin Yahudawa
Na'am.
da kuma musulmai munafukai. Dukkaninsu waɗannan kuma ba sa son mala'ika Jibril. Kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazalahu ala kalbika bi iznillahi. Ba dan komai suka ƙi mala'ika Jibril ba, shi yake saukar da duk ayoyi. In za hallakar da gari, shi yake saukowa, shi kaɗai yake yin wannan hallaka. Wani lojen ma kamar mutanen Hudu, tsawa ya yi musu da muryarsa, ya yi musu tsawa, ya tsine musu, ya ce ku tsinannu ne, la'anannu ne. Kawai sai gaba ɗaya garin ya birkice. Ina fata an gane.
Na'am.
In girgizan kasa ne, malaka Jibril ake aikowa. Zai ɗauki kamar Najeriya nan, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Bari mu kwatanta da American, kamar American ɗin nan, sai ya ɗaga shi cak, sai ya nuna su a sama, sai ya kifa. Ba komai ba ne a wajensa. Kamar kai ne ka ɗauki kwankwalati kana kallonsa, wallahi bai kai ma haka ba a wajensa.
Na'am.
To su Yahudawa, kamar yadda jiya a tafsiri muka faɗa, sun san Allah yana da ƙarfi na wayannan mala'ikun. In ba haka ba, wallahi eguwansu za su ce za su kai wa Allah hari. Za su iya a rashin kunyansu, za su ce za su gwada, za su ce bari su ƙwace ilahiyar da ubudiyar gaba ɗaya, a zama su ne da iko. Za su iya yin haka.
Na'am.
Amma ba su sani ba su halitta ne. Su dubi kakanninsu mana, duk sun mutu. Su tada su mana sun isa. Su tada su mana kakanninsu na da. Shi yasa tun farko Allah ya ringa zamar da su birrai, wasu ya zamar da su aladu, saboda taurin kai irin nasu. Ina fata an gane. To wannan gabar, Allah ta'ala yana gaya mana halaye irin na mala'iku. Mala'iku muna tare da su dindindin, babu abin da zai raba mu da su, kuma masoyanmu ne.
Na'am.
Ina fata an gane. A cikin son da suke mana, babu mala'ikan da baya yi wa al'ummar annabi addu'a.
Na'am.
Wannan kuma umarni ne na Allah cewa suke yi wa al'ummar annabi addu'a a matsayinsu na su ma mabiya ne ga annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ta'ala ya ce, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazatan. Mun ji dai wannan tafsirin wannan aya.
Ina mun ji shi.
Wayanda suke kiyaye bayi, wanda da umarnin Allah suke kiyaye bayi, su ne mala'iku. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffatuhu rusuluna wa hum la yafarritun thumma ruddu. Karanta mun arama.
Lokaci yayi.
Lokaci yayi?
Na magana.
Hadi yayi.
Lokaci yayi.
Alaguro Abdullah. Eh, a lokaci bai ba.
Shida fa kana magana.
Lokaci bai ba. Ku duba mana, eh, ikon Allah, a fasaran aya ɗaya lokaci yayi.
Lokaci yayi kana magana. Sai dai za mu ƙara kana magana.
Me kuka ce? To da yake karatun awa ɗaya dama ake yi.
Yawwa.
A bar mutane su je su huta.
Na'am.
Ina fata an gane, gobe sai mu tashi daga summa ruddu ila Allahi maulahumul haq. Na'am.
Na'am.
Eh, Shehu, bani lamban wayanka, an yanke lamban nan. Ka gaya min, ni da kaina zan faɗa. 080 36 53 09 38. Wannan shine lamban da duk wanda ya mana adadi, yadda muke tara adadin nan, duk wanda ya turo ta wannan lamba. Sannan an turo kuɗi, amma kar ka noke. Ka ji ba? Eh, daga nan kuma muke godewa, akwai Balan, shugaba na civil, menene abin naku?
Yan gora.
A ba cewa gora ai.
Civilian JTF. Civilian JTF.
Yawa, civilian JTF.
Na'am.
Ba za ka tuna mun ba ne? Civilian JTF.
Na'am.
Shugaban su Balan ya ce za a zo a yi fentin masallacin nan gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Wannan rabul hamu, an rage muku aiki. Amma ba mu ga kafin namu na wajen baba bai ba. Yawwa, ai muna sake tuna masa ai. Za a zo a yi fentin masallaci insha Allahu. Ya ba da umarni da zai ke gaya mun, nace za mu saka a addu'a.
Na'am. Alhamdulillah.
Mu duk wanda ya mana alheri za mu faɗa.
Gaskiya ne.
Insha Allah kuma akwai wasu ma wanda suka yi alherin, gobe za mu faɗe su.
Alhamdulillah.
Eh, Allah ya datar.
Amin.
Allah ya ɗaukaka addininsa.
Amin.
Na'am. Eh, Shag Yamani malami ne mai wa'azi, kowa ya san shi.
Na'am.
Allahu akbar. In yana wa'azi, duk yadda kake sai ka nutsu, ka sa Allah a ranka.
Allah
Shag Yamani zai kawo maka Allah, ka ji tsoron Allah. To malamin nan bayi da lafiya. Malamin da yake tara mutane yake musu tafsiri haka, gashi bana ba tafsirinsa. Ba lafiya. Eh? Kuke yaransa ba suna zuwa nan? Allahu akbar. To Allah ya bawa Shag Yamani lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma za a daga nan muke kiran gwamnati su taimaki malamin nan su kai shi asibiti, ko waje ne a cire shi. An fita da shi shekaran jiya? Masha Allah. Wannan labari yayi daidai. Waye fita da shi?
Ai.
To duk wanda ya fita da shi, Allah ya bashi ladarsa.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya bashi lafiya. Haka ake so a kula da malamai. Al'ulama warasatul anbiya. Matukar ana kula da malamai fa, kasa za ta zauna lafiya. Eh, amma ba a kula da malamai akwai matsala.
Gaskiya.
Malamai su yi jana'iza, malamai su yi sallah lokaci biyar, malamai su cire addu'a su bayar, malamai su zo su yi sallar juma'a, malamai su yi sallar idi, malamai su yi wa'azi, malamai duk abu suna yi. Amma a duk da hakan fa, in an ga malami da wani abin duniya kaɗan kaɗan, a tijiri condo damin condo, hankali sai ga ya tashi. Imam Abu Hanifa a lokacin binjima zalla da yake da shi, kai barin kamo kuma na kusa kusa, Shek Abdulkadir Jilani, riga zalla sai da ya bari guda 2000, set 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 2000 bayan ya rasu. Kuma duk kayan da ya sa sati ɗaya zai bayar, amma wanda ya ragu ya bari ɗin.
Allahu akbar.
2000. Malaman yanzu me suka samu ma? Me suka ci ma? Malaman da zaka ga ga zuma, Ga farfesu, Ga man shanu.
Ga man shanu. Ga abubuwa.
Eh.
Ga inabi ya ga.
Malamai yanzu me suka samu ma? Malamai yanzu da suke cin dan wake? Eh? Me ma malaman yanzu suka samu? Malaman da kwana biyu uku rago za a yanka, a yanka shanu, a rabar, ai kaza. Malami yana zaune kamar sarki. Ina yanzu yake? Tukunnan yanzu malamai da suke dan samu wani abu ma an ka sa musu ido, so kake su sa slippers nasu suna bural bural bural, sai na wuce wuce, sai na wuce, a ba da naira 20 ana addu'a. Haka kake so? Allah ya datar da mu, Allah ya ɗaukaka addininsa.
Amin ya Amin ya Rabbi.
Jama'a, kowa yana da buƙata a nan. Wani lafiya yake nema, Allah ya bashi lafiya. Wani gida yake nema, Allah ya bashi gida.
Na'am.
Wani filinsa ne bai gina ba, Allah ya sa ya gina.
Na'am.
Wani matansa ne ba sa shiri, Allah ya sa su shirya.
Amin.
Wani aure yake so ya ba kuɗi, Allah ya bashi kuɗi. Wani jari ne bai da shi, Allah ya bashi jari. Wani haddan Qur'ani yake nema, Allah ya bashi. Wani ya gama aiki, ya gama karatunsa ba aikin yi, Allah ya bashi aiki. Kowa yana da buƙata, kowa yana da buƙata nasa personal issue. Na'am. Lafiya. Na'am. Mara lafiya? Mara lafiya ba? To na fahimci maganar sai na yi, kuma ku fahimta ba ne. Allah ya ba mu kuɗi mai yawa.
Amin ya rabbal alamin.
Ra'ayin yau. Na fahimci maganar malam ai. Allah kai mana buɗi.
Amin.
Ai na gaya muku ranar Litinin zan cire muku sirrin samun kuɗi. Wallahi ba yadda za a yi baka samu kuɗi ba. Ko kana gida ka rufe kanka sai an ce kon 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 ka buɗe sai ka samu. Sai dai in kuɗin babu a ƙasar ku, amma in dai akwai, ko Enugu ka je ka zauna sai ka samu. Insha Allah zan cire muku jalabi na gaske na samun kuɗi insha Allah. Shi yasa mu koma kan addu'a. Eh, ba matsala, Allah ya datar. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya gafarta wa iyayenmu da musulmai ka rasa su duka, Allah ya gafarta musu. Allah ya karɓi ibadanmu. Allah ya sa ba kishirwan banza yunwan banza.